Ina kuɗin nan? Kace wallahi ban gansu ba. Ba mun ga kamar ya ci bai jeho min ba, ai kawai wani hankici ya jeho. Ka rantse, rantse, ka rantse. To wannan rantsuwar Allah ba zai kama ka da laifi ba, domin kayi ne domin ka kare dukiya wani, ka kare wani. Amma haka kawai dan jin daɗi ko dan biyan buƙata ko dan faranta rai ko dan neman gwaninta ko dan neman suna ko dan alfahari ko dan kangama kai, kawai ka rantse akan kayi abu baka yi ba, ko ka rantse akan baka yi ba alhalin kayi, to wannan dama abin ya riga ya wuce. Wannan shi ake kira rantsuwa akan ƙarya, wanda ya zo a hadisi uku Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama, ba zai kalle su ba, zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita haka sau uku. Sai Abu Zar ya ce sun taɓe, sun yi asara. Suwa ya Rasulullah? Sai ce almusbil, mai jan tufafi a ƙasa, wal mannan, da mai gori. In yau mutum abu ya dinga masa gori kenan, ni ne masa riga, ni ne masa wando, ni na bashi gida, ni na bashi mota, da ba dan ni ba da bai zama abin da ya zama, da ba dan ni ba da bai ma a san shi ba ma, ni na fito da shi, ni na taimake shi, ni na ɗaga shi, ni na ɗora shi. Kamar yadda zaka ga mafi yawan 'yan siyasa akwai wannan gorance gorancen. Wal munafiqi sil'atahu bil halfil kazib, da kuma wanda yake ɗaga farashin kadararsa, wallahi na siyo ta 500,000, alhalin 300 ya siyo ko 400, aka ginu akan rantsuwarsa aka ƙara masa riba. To wannan wato ya aikata wato babban laifi wanda zai iya gamuwa da fushin Allah, kamar yadda hadisin Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. To shi da muka faɗi cewa ita rantsuwa idan mutum ya yi ta domin ya kare mutuncinsa kuma ya kare addininsa, ya kare dukiyarsa ko dukiyar wanda mutuncin wanda addinin wani da ran wani, to wannan an sauƙaƙa ta, kamar da Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda ya kafirce wa Allah bayan imaninsa sai da wanda aka tilasta shi zuciyarsa tana nutsa da imani. Walakin man shara bil kufri sadra, amma wanda ya yalwata kirjinsa da kafirci, to wannan fushin Allah ya tabbata a kansu da kuma azaba mai girma. Sannan kuma da hadisai da dama da suka zo cewa idan mutum an takura shi ko aka tilasta shi ko aka sa shi ya rantsuwa ba bisa amincewarsa ba, wannan ba za a kama shi da laifi ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Wa'il bin Hujr, yake cewa makiya sun kama shi sai suka nemi ya rantse, to shi da ya rantse. To idan mutum ya rantsuwar ƙarya zai yi kafara ko ba zai kafara ba? Sun ce ba a mata kafara saboda kaba'ira ce, sai dai mutum ya ta tuba, ya ta istighfari, ya yi nadama, ya yi alkawari ba zai sake ba. Wasu ko malaman suna ga za a iya mata kafara domin mutum da ya ga cewa akalla ya yi wani abu zai sa ya ƙara tsawatuwa bayan ya yi tuban, ya yi istighfari kuma ya haɗa da kafara, wanda shine ruwa Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ibn Hazami. Kuma sun ba da hujjoji da yawa, daga ci akwai hujjoji guda huɗu. Na farko sun ce wato ai ta rantsuwar da ake kira rantsuwar ƙarya, mutum ya riga ya ƙullata ne, ta riga ita ma ta shiga zuciyarsa, ya riga ya ƙullata, duk da ƙarya yake yi amma ya riga ya faɗa. Sannan na biyu kuma Allah ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatun aw tahriru raqabatin faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Suratul Ma'ida aya ta 89. Da kuma da suke cewa idan mutum ya rantsuwa akan wani abu da zai aikata na alheri, sai kuma ya ga ko kuma ya ga aikata abin da ya rantse ba zai ba, ko ya rantse zai yi shi ya fi alheri, to ya kafara akan rantsuwarsa ya je ya aikata abin da yake na alheri. To suna ƙoƙarin shigar da rantsuwar ƙarya cikin wannan babuka, wanda malamai da yawa ba su amince ba cewa abin da ya fi rinjaye cewa idan mutum ya yi rantsuwa akan ƙarya ba zai mata kafara ba. Abin da ya kamata ya yi kawai shine ya yi ƙoƙari ya yi nadama, ya yi istighfari, ya tuba, ya yi alƙawarin ba zai sake ba. Wannan ita ce kashin rantsuwa ta biyu. Rantsuwa ta uku da ta huɗu shine rantsuwar da mutum ya kulla ta akan zai yi wani abu nan gaba ko yanzu, ko kuma ba zai yi wani abu ba nan gaba ko yanzu, tunda ita ba a gina ta a baya, akan gaba ake ginawa. Me misali, sai mutum ya ce wallahi zan kai wa ‘yan uwana ziyara gobe ko yanzu, to wajibi ne ya je wannan abu. In bai yi ba, tunda abin kirki ne, sai ya yi kafara na rashin cika wannan rantsuwa da yi. Don ko mutum ya rantsuwa akan ba zai wani abu ba da kuma ya zama wajibi ne akan shi, kamar ya ce wallahi na daina taimakawa ‘yan uwana. To kuma taimaka ‘yan uwanka zumunta ce kuma alheri ne, sai kuma daga baya kai nadama kace to kuma na riga na rantse ba zan ba, to wannan rantsuwa ba za ta hana ka yi din ba, sai kai kafara ta rantsuwar kuma ka ci gaba da yin abin, tunda abin arziki ne kace ba za ka yi ba kuma sai ka gano yin yafi alheri.
Kamar yadda ya zo a hadisi cewa wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa sai kuma ya ga cewa yin abin ya fi alheri bisa barinsa, to ya kafara ya je wa abin da yake shine alheri, ya kafara akan wannan wato rantsuwa da yi, sai je ya aikata abin da yake shine alheri, shine je ya aikata abin. Da haka suka ce ita kafara rantsuwa wannan kashi uku ce. Abin nan da kace za ka yi ko ba za ka yi ba, za a duba a ga meye. Akwai abin da dama wajibi ne ka yi, sai ka rantse za ka yi, to kaga dole ne ka yi kuwa. Akwai abin da kace ba za ka bari ba, kuma dama barinsa wajibi ne a kanka, haramun ne aikata shi, to kaga ka rantse dole ka kiyaye rantsuwarka, domin dama abin haramun ne kuma ka rantse ba za ka yi ba, to kaga sai ka cika rantsuwarka. Can kuma abin wajibi ne ka rantse za ka yi, to sai ka yi dole. Nan karya rantsuwa a nan haramun ne, domin karya rantsuwa shine ba za ka yi wajibin ba, karya rantsuwa shine za ka aikata haramun ɗin, to kaga kuma a nan wato laifi ne. To sannan kuma akwai rantsuwa akan abin da yake mustahabbi ne, kamar ka ce na rantse sai na yi shafi'i da wutiri, sai ka tashi ka yi, tunda yin shafi'i da wutiri ɗin ai sunna ce mai ƙarfi. Ko kuma ka ce ka rantse ba za ka wato fita ba yau kwata-kwata, za ka yi zamanka a gida. Kaga zamanka a gida da fitarka maslaha ce, in kaga maslaha fita ka fita, sai da ka rantse yau ba za ka ko ina ba, kuma sai kaga akwai buƙatar ka fita, kamar sai wani abokinka ya rasu za a je jana'iza, ko aka gaya maka wani bashi da lafiya, ko wani taro na gaggawa, to kaga dole kana buƙatar ka fitan, kuma gashi kayi rantsuwa, to sai kai kafara na wannan rantsuwa da kai, kuma ka je ka aikata wannan abin. Akwai kuma abin da za ka rantse a kansa, ko za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma abin yinsa halal ne, barinsa halal ne. Kamar ka ce na rantse yau ba zan ci tuwo ba, ko na rantse yau sai na ci tuwo. Da ka rantse ba za ka ci tuwo ba, sai kuma kaga akwai buƙatar ka ci tuwo, ko ka rantse za ka ci tuwo, sai kaga maslaha ba za ka ci tuwo ba, to shikenan sai kai kafara ka ci tuwonka a inda kace ba za ka ci ba, a inda ba za ka ci ba kuma ka ci, sai kai kafara. Tunda dama ba wani abu ne mai mahimmanci ba ka ce za ka ci, amma tunda ka haɗa da Allah ka rantse, to kaga kai rantsuwa a kai. Amma ka ce ba zan ci tuwo ba, shikenan in kaga za ka ci sai ka ci, tun dama ba rantsuwa kai ba. Ko ka ce zan ci tuwo kuma kaga ba za ka ci ba, ko zan sha miya sai kaga ko ba za ka sha ba. Wannan rantsuwar da ka yi ta akan abin da yake halal ne yin sa, halal ne barin sa, amma kai sai ka sa shi a cikin rantsuwa, to sa shi da kai a cikin rantsuwar shine ka jawo wa kanka wato abin nan. Akwai sharaɗi guda bakwai da aka ɗora ma mutumin da sai ya in ya rantsuwa ta hau kansa kuma zai yi kafara. Na farko ya zama baligi banda yaro, ya zama mai hankali banda mahaukaci, ya zama musulmi, sannan kuma ya zama ya yi lafazin rantsuwar, wato ya faɗi lafazin rantsuwar, sannan ya zama ya nufi yin rantsuwar, sannan kuma bisa zaɓinsa ya ba wani ne ya masa tilas ko ya sa shi ya yi dole ba. To mutum ya cika waɗannan sharuɗin, to sai ya zama in ya yi rantsuwar sai ya yi kafara in ya karya ta. Sannan na biyu ya zama ya yi shi ne akan wani al'amari mai zuwa nan gaba, ko kuma ya zama abin da ya rantse akan nasa al'amari ne da yake iya yiwuwa ko yake iya faruwa. Kamar mutumin da ya rantse sai ya yi sujjada ga gunki, to kaga ai ba zai ba. Ko ya rantse ba zai sallah ba, kaga ko dole ya sallah, sai ya kafara je ya sallar. Ko ya rantse sai ya aikata sabo, sai ya bar saɓon, ya karya rantsuwar kada ya saɓan, ya bar saɓon. In ya ce ya rantse ba zai wajibi ba, to dole ya je wajibin ya kafara rantsuwar. Ko ya rantse sai ya yi saɓo, to kada ya saɓan. In ya rantse sai ya yi saɓo, to kada ya saɓan, ya karya rantsuwar ya je ya kafara. Ita kuma yin kafara ɗin akan rantsuwa zai iya zama kafin ka karya rantsuwar za ka iya kafara, kuma bayan ka karya rantsuwar ma za ka iya yin kafara. Sai zama in ka yi kafara kafin ka karya rantsuwar, ya zama wannan ya halasta maka yin abin. Idan ko bayan ka yi ne kai kafarar, ya zama kafara ga rantsuwar da kai. Sannan mutum zai iya yin rantsuwa da yawa akan abu ɗaya, to kafara nawa zai? Yace wallahi, tallahi, billahi, wallazi nafsi biyadihi, wa rabbil ka'aba. Ya haɗa rantsuwa kamar cikin carbi, ya ce zan shiga, ko ya bai shiga ba. To shin sai an duba hurufan nan gabaki ɗaya, wallahi rantsuwa ɗaya, tallahi rantsuwa biyu, billahi rantsuwa uku. Haka wasu malamai suka faɗa, Malikawa, cewa sai an duba mutuƙar ba yayi nufin karrara abun ba ne, shi kuma karrarawa in harafi ya canza to kowanne sabuwar rantsuwa ce. Amma da cewa wallahi, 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 sai da su faɗa so 100 ya faɗa abu ɗaya, sai su ce wannan duka wato taukidi ne. Amma ya sa tallahi ya shiga sabuwar rantsuwa, in ya sa Billahi ya shiga sabuwar rantsuwa. In ya ce wa rabbil ka'aba shiga rantsuwa, sabuwar rantsuwa. To da sai zama kafararsa in ya faɗi wannan so 10, sai ya ciyar da miskini goma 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 har so 10 nan, wato miskini 100 kenan zai ciyar. To kaga wannan game da wani. Sannan ko mutum zai iya yin wato rantsuwa ɗaya akan abubuwa da yawa, ya ce wallahi ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan shiga ba, ba zan fito ba. To sai ya yi hudun gaba ɗaya sannan ya karya rantsuwa. Aka ce in yi ɗaya daga ciki to rantsuwa ta riga ta wato kare, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa cewa wasu sai su rantse ba za su ci abinci ba, sai su ci kuma su rage ɗan kaɗan. A wai dama sun ce cinyewa ne, to kuma ga ba su cinye ba. Yace wannan ba zai amfane su ba, dole kafara ta hau kansu. Ko mutum ya rantse wato zai aikata wani abu, sai kuma ya sa wani ya aikata da sunansa, sai ga wai tunda ba shi ya ba kafara ba ta hau kansa ba. Yace duk wannan ba zai amfane su ba, wannan duk hiyal ce, dabara ce, kuma dabara ba za ta fitar da su ba. Idan mutum ya riga ya wato yi rantsuwa kuma ya karya rantsuwar, to menene ya hau kansa? Abin da ya hau kan mutum game da kafarar rantsuwa shine wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida aya ta 89: fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsat ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabatin, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin, zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkuruna. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya gaya mana yake cewa kafararsa wanda ya rantsuwaccen na zai yi bai yi ba, ya ce zai bari kuma bai barin ba, to kuma abin da zai yin mun ce ba haramun ba ne, abin da zai bari din kuwa ba wajibi ba ne. To kafararsa shine ya ciyar da miskinai guda 10, ko kuma daga mafi daɗin abincin da yake ci shi da iyalansa, ko kuma ya musu tufafi su 10 wanda zai ishe su su sallah, ko kuma ya yanta baiwa. Idan bai samu ba sai ya azumin kwana 3, ko a jere ko a rarrabe. A nan Allah ta'ala ya gaya mana akwai takhayir, akwai tartib. Takhayir ɗin shine an baka zaɓi cikin abubuwa guda uku. Idan ka karya rantsuwarka to za ka iya yin ciyar da miskinai, shine a farko guda 10, sannan na biyu yi musu ɗinki su 10, ko ka ‘yanta baiwa. To in ba za ka iya wannan ukun su an baka zaɓi ka zaɓi ɗaya, ba dole sai ka kasa a'a, a cikin ukun nan za ka iya ‘yanta baiwa, za ka iya yin ɗinki, ko da za ka iya cewa ka koma ɗinki, ko da za ka iya ɗinki ka koma cewa, ko da za ka iya ‘yanta baiwa ka koma. Waɗannan ukun zaɓi ne, su ba a jeranta su ba, zaɓi aka baka cikin ukun nan. To sai ka kasa kowane ɗaya daga cikin ukun nan, to sai ka tsallaka yin azumi guda 3. Kaga a nan masu kafarar rantsuwa sai ka ji mutum ya ce ma akrama kallah na yi rantsuwa wai azumin nan a jere ake. To ka kasa ciyarwa ne? Ka kasa ciyar da miskinai, balle a tashi daga ciyar da miskinai a koma wato azumi? Sai idan ba za ka iya ɗayan ukun can ba, amma za ka iya ciyar da su, to sai ka ciyar da su ɗin. To ya ake yin wannan ciyarwa ɗin? Wannan ciyarwa ya nau'in abincin da kuma gwargwadon abincin akwai maganganun malamai da yawa a kai, amma dai akwai cewa za ka iya ba da abincin nan dafaffe, shi aka fi so, kuma daga dangin abincin da ya fi kyau a garinku. Yanzu misali a nan Najeriya da nan Afirka, abin da ya fi shahara ya fi yawa shine shinkafa. Mun fi cin shinkafa. Mai binta a daraja shine wake. Ana sarrafa wake, ana uba da yawa da shi, ko mu ce shinkafa da alkama da wake su ne manya-manyan abincin cikanmu guda uku. Alkama da ita ake burodi, ake funkaso, ake yin cincin, ake yin abubuwa da yawa da alkama. Shinkafa kuma ana sarrafa ta, a yi shinkafa fara da mai, a yi shinkafa dafa duka, a yi shinkafa da miya, a yi tuwon shinkafa, a yi wane ne ɗin shinkafa. Shinkafa ana sarrafa ta abubuwa da dama, a yi wainar shinkafa, a yi menene ɗin shinkafa, gashi nan. So da haka kaga ashe abincin shinkafa, shinkafan ma kuma akwai mai kyau, ita ma giredi giredi ce. To in ka tashi irin wanda kake ci da iyalanka mai daɗin nan, irinsa zaka bayar. To shin zaka iya ba da dafaffe ka ce kowa ya zo ci plate guda? Wasu malaman sun ce a'a, sai dai ka ba su ɗanye, kowa ya je dafa a gidansa. Sai dai in wanda zaka ba ɗin in ka ba su ɗanye kuma ka haɗa su da rigima. Akwai wanda yanzu ka ba shi ɗanyen abinci ba ma shi da inda zai je a sarrafa masa shi ko ya iya sarrafawa. Ita ma sarrafawa ita na buƙatar sai an siyo itace, sai an siyo mai, sai an siyo kananzir, sai an ɗora girki, sai an yi kaza. Amma kawai in ka shirya masa abinci ka bashi dafaffe, wasu malaman suna ga babu matsala. Ka bashi dafaffe wato ya ci, Plate guda wanda zai ƙoshi da nama da sauransu. To gwargwadon abin da za a bayar kuma sun ce za a bayar da kwano guda ne. Malaman da suka fi kowanne ɗaukan abin da zafi kenan suka ce kwano guda guda za a bayar. Kwano guda. Malam Abu Hanifa shi yana ga kwano guda za a bayar na alkama ko na dabino ko na sha'ir ko kuma na gari. Wasu kuma malaman suna ga a'a, ko da ma rabin kwano aka bayar yayi. Wasu kuma suna ga a'a, ko da mudu ɗaya aka bayar. Wato akwai ƙauli uku masu ƙarfi. Ƙauli na farko masu ganin a ba da kwano guda, wannan sun fi tausaya wa shi wanda zai karɓa ɗin akan wanda zai bayar. Tunda kwano guda kaga kwano 10 kenan. A wasu kuma malaman suka ce a'a, ya bayar da rabin rabin kwano, kaga kwano 5 kenan. Wasu suka ce a bayar da mudu ɗaiɗai, kaga kwano 2.5 kenan. Wato daga kwano 10 zuwa kwano 2.5, a nan malamai suka tsaya wajen gwargwadon abin da za a bayar na wato miƙdarin wannan. Sannan kuma an ce min ausadu ma tuɗi imuna. Shekul Islam ya ce abin da aka rubuta daga sahabbai da tabi'ai a cikin wannan shine suna cewa ausat ɗin nan shine kamar gurasa da kuma madara, da gurasa da mai, ko gurasa da dabino. Ya ce mafi ɗaukaka a ciki shine gurasa da nama, wato a ba mutum burodi da nama ko a ba shi gurasa da nama, shine aka rawaito, wato kamar shinkafa da nama kenan. Yace matsakaici kuma shine a ba wa mutum ɗayan ukun nan su ne mafi ausaɗi ɗin nan, shine gurasa da madara ko gurasa da kakide ko gurasa da dabino. Mafi ɗaukaka ya ce gurasa da nama. To sai dai wasu malaman suka ce a koma zuwa ga al'adar mutanen guri wajen tantance min ausaɗi ma tuɗi imuna a halikum, cewa yaya wani abinci ne ya fi daraja wanda kuke ba iyalanku, to irin wannan ne za ku ba wa talakawa a lokacin da za ku yi kafara. Sannan tufafin da za a yi musu kuma aƙalla abin da zai rufe musu al'aura a lokacin sallah, wato riga da wando. In mace ce a yi mata hijabi da riga, shi ne abin da za a ba waɗanda za su yi wannan. In ko azumi ne, mutum ko baiwa ce a je a siyo baiwa 'yan tata, ko namiji ko mace. To sannan idan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi wato azumi ne, mutum ya kasa waɗancan uku, to azumin nan da zai yi guda uku, shin sai an yi su a jere ko kuwa an yi su a rarraba ma ya yi? Malamai sun yi maganganu akan wannan, amma an fi so a haɗa ɗin a yi su a jere shi ya fi, idan ko aka raba ba a yi laifi ba. To wannan su ne abubuwan da suka shafi rantse-rantsen da muke yau da gobe. Ko kun ga hatsarin rantsuwa musamman a cikin kasuwanci da harkar mulki da harkar sana'a da zamantakewa ta iyali da makamantansu, ana ta share ƙarya iri-iri, wata kuma ƙaryar wato ko ana share rantsuwa a cikin abubuwa da dama, kuma rantsuwa ba a mata kafara, kuma wata tana nan ta taru da yawa. So da haka yanzu za mu ji daga masu sauraronmu da masu bibiya da mu akan bayanin rantsuwa, yaya ko tambayoyi ko shawara ko ƙarin bayani ko gyara ko abin da ya kama da haka, duk za mu saurara daga masu bibiyanmu insha Allahu ta'ala. Da haka yanzu kowa yana iya bugowa ko ya rubuto ko ya turo ko ya kira a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Muna magana kan hukunce-hukuncen rantsuwa da kuma kafarar rantsuwa da abubuwan da za a kiyaye a lokacin rantsuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ya ɗauka daga nesa ne ko ba ma ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Wannan ya ce Ibrahim Ahmad, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan Ibrahim Ahmad ya ce masha Allah, sai Fatima Abdullahi ta ce masha Allah Sheikh, masha Allah, Allah ya ƙara malin lafiya. Assalamu alaikum. Akwai Mahmud Yusra Ja'far, ita ma ta ce masha Allah. Sai Musa Suleiman ya ce Allah ya ƙara ilimi da basira. Sai kuma Architecta Ishaq mijin yawa Soro, shi ma ya ce Allah ya ƙara taƙawa.
Sai kuma Ahmad Muhammad ya ce wane ne miskini wanda ya cancanci wannan ciyarwar? Miskini talaka wanda ba shi da abin da zai ci. Miskini yanzu a Najeriya ai. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu, na lafiya?
Ina wuni malam?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Kina ji muna magana akan rantsuwa.
Malam kam ina jin ka. Haka ne, rantsuwa bai da amfani sosai malam.
A'a, karya rantsuwar ne, amma rantsuwa an ka rantse sai ka kiyaye rantsuwarka.
Haka ne.
Amma ka yi rantsuwa akan ƙarya.
Malam da Malam da Allah ina dan buƙatar namban ka, ina so mu dan yi waya ne da kai.
Akan me?
Akan zan dan tambaye ka wani abu ne wanda ya dan kasance na gefe ne haka kawai.
To ba komai, tambaya ce ba ta da ta shafi program ba kenan.
Eh.
To insha Allah ki duba kan shafin da kika daga Africa TV kike gani ko daga Facebook?
Daga Afirka TV ne.
To shikenan, za ki ga lambas insha Allah.
Na gode.
To yayi kyau.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. To sannan akwai Real New Suleiman Sky, shi ma ce idan mutum ya yi rantsuwa ba zai koma ga wani aikin saɓo ba sai kuma ya ƙara koma a kai haka har da yawa. To sai ya kafara kuma ya ci gaba da roƙon Allah kuma ya daina yin rantsuwa tunda ya san yana komawa. Kamar yadda muka ce dama kada ya koma wa saɓon, in ka rantse ba za ka yi saɓo ba kuma ka je wa saɓon sai kai kafara kuma ka sake rantsuwar ka ci gaba dai da tuba da istighfari. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Na wuni na gajiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Nace ko wannan ɗin malam Daurawa ne nan ba.
Eh, muna ji, ana magana akan rantsuwa yadda hukunce-hukuncenta a musulunci.
Eh. Eh, yanzu nake son kira shi direct din yanzu shine wannan ɗin.
Eh, to me yake so ki tambaya?
Ina so in tambaye wannan ne malam. Akwai wata ne da wani lokaci akwai mijinta ya yi tafiya ne, zai tafiya sai ce wai ya sake ta ne.
Ok, ba akan rantsuwa ba ne kenan.
Eh, ba kai ba ne wani, ina da ɗan tana ta kokonto ne don ya sake ta, ko zan yi in tambaya a yanzu?
To ba komai, wannan za a tura muku lamba da za a yi tambaya a kai.
Oh, to sai.
Eh. To, waɗannan guda biyu duka. Assalamu alaikum. Wannan ya ce wa mai hukuncin mutum yana da ilimin addini a kuma ya ta rantsuwa akan ƙarya? To wannan ba kyau, sai ya duba ya tuba ya daina. Ya tuba ya daina yin rantsuwa. Malam, menene hukuncin wanda yake rantsuwa akan ƙarya? Shi ma ya tuba ya daina rantsuwa akan ƙarya. Malam, shin sau guda ɗaya za a ciyar da miskinin a rana ko sau nawa? Sau ɗaya ma ya isa in aka ciyar da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sannan wannan ya ce salamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, kuma rantsuwa wadda ta huce mutum to. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Maman Maryam ce daga Najeriya, daga Niger.
Ok, to maman Maryam, me za ki tambaya a kai?
Na'am. Eh malam, da Allah ina so a taimaka min ne da namban malam, ina so in ɗan yi tambaya akan wani abun da ya shige min duhu amma ba akan wannan print ɗin.
Ok, ba akan wannan na kafara ba ko?
Eh, insha Allah.
To an gama insha Allah cikin Africa TV za su tura miki lamba.
To malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya.
To amin amin. To yayi kyau. To mun ji maman Maryam, ita ma tambayar ta bata shafi maudu'in da muka tattauna a kai ba, tana tambaya ne akan wani maudu'i daban. Insha Allah kuma za a sanar da ita daga baya. To sai wannan assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wace ce daga ina?
To daga Aisha ce daga Bauchi.
To Aisha, kin ji ana magana akan rantse-rantse.
Eh. Na?
Ana rantsuwa magana akan rantsuwa.
Eh, to shine ni tambayar da nake so ne wa malam ɗin, kamar mutum ya sa abu a ya rantsuwa, an dame shi da irin a gida roƙon abu roƙon abu, sai ya rantsuwa cewa Wallahi bayi da shi, amma kuma a zuciyarsa bai yarda da rantsuwar ba. To me hukuncinsa?
Yana da abin kenan.
Eh, a irin an dame shi da yawan tambayan a bani abu, bani kaza bani kuma ya gaji da Amma sai ce wallahi ban ni da kaza, kuma yana da shi din.
Ai shine nace miki da ya rantse ba shi da shi yana da abin. Yana da abin to kuma yana da shi. To rantsuwar ƙarya kenan.
Eh, kuma irin ba yana da shi amma ya gaji ne. Shine sai ce wallahi ban da shi.
Yaya in ya gaji ya ce kawai ba zai bayar ba mana.
Na?
Me na in ya gaji ya ce ba zai bayar ba mana, sai ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya.
Ya dai ce wallahi, amma kuma zuciyarsa bai yarda da yayi rantsuwan ba, amma dai ya faɗa a baki ne haka.
To ai shine rantsuwar ƙarya ɗin kenan.
To me hukuncinsa?
Tunda kafin ya tuba zuwa ga Allah kai ya sake.
To shi kenan.
To kun ji Aisha daga Bauchi tana magana akan masu yin rantsuwar ƙarya. An tambaye ka abu ka ce wallahi ba da shi, kuma alhalin kana da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne?
Akara makallahu, sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi.
To to malam, kana lafiya?
Bakin Kura. Lafiya kalau wallahi malam.
To ya iyali?
Na ki alhamdulillah, na kira ne ma fatan alheri, kwana biyu wallahi ban dan saurara, na dan yi tafiya.
To mun gode, Allah sa albarka. Kace me sunanka?
Allah amin, Allah Allah. Sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi a unguwa bakin Kura.
Ok, Muhammadu Mahi.
Eh.
Ai kamar nan mun je ko mun yi wa'azi a wajen bakin kuran nan.
Ai mun je baki mun zo malam, na ganka sosai ma, abin ne dai da yawa lokacin.
Yauwa. Eh, gaskiya ko an cika wajen wa'azin gaskiya.
Wallahi abin ne da yawa lokacin, muka ce lallai sai an tsaya an gaisa, su turnukun da yawa.
Eh, gaskiya ne. To mun gode Muhammadu Mahi.
Wallahi mun ji amin, Allah Allah saka da alheri malam.
To Allah ya sa albarka, amin amin. Malam Muhammadu Mahi daga Bauchi kenan muka saurara akan da ya ƙara godiya. To akwai assalamu alaikum. Akwai wannan ya ce Abubakar Umar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya da imani, don Allah malam a taya mu addu'ar zaman lafiya a Zamfara. Allah ya ƙara zaman lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, kana lafiya?
Da lafiya lau za ta malam.
Waye daga ina?
A Jibril ne malam daga Lagos.
To Jibril, ya Lagos ɗin?
Lafiya lau za ta malam.
Yawa, kaji muna magana akan rantsuwa, rantsa-rantse.
Eh, kira rantsuwa. To malam, ni gaskiya ina ta ƙoƙarin in tuntuɓe ka yanzu, ni daga Facebook nake kallo live.
Eh, mun gane.
Ba ta wani station ba ne ba.
Eh, na gane.
Eh. To malam, ina ta kiran, akwai lamba da na dan gani a website ɗinka haka na YouTube, na ta dan na kira idan wasu 'yan tambayoyi, to ban samu dai na yi ba, kullum na kira ba a ɗauka.
To kai test, kai test a kai ka ce kai ne wani daga Lagos.
Na yi text tun kwanaki baya.
Ka sake yi yanzu, sake yi yanzu, ai ka san wani in ya wuce ba a koma ta kansa.
Eh. To shikenan insha Allah.
Mun gama sai in duba insha Allah.
Zan text. Allah. Eh.
To muna nan dai akan rantsuwa da kuma hukunce-hukuncenta. Assalamu alaikum. Wannan kuma ya ce daga Libya yake, yana mana fatan alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina? Wace ce daga ina? To wannan ma mai hukuncin mutum mai ilimi, to wannan mun faɗa, ya nemi gafarar Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai malam.
Sannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Lafiya lau, ya aiki, ya fama da ɗalibai?
Wane ne daga ina?
Kwani daga yau.
Kace me? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masha Allah, ya ce wannan malam muna tare da kai daga Jigawa, Real News Suleiman Sky. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa, wace ce daga ina?
Halima ne daga Kaduna malam.
To Halima.
Da aiki.
Yawa Halima, kina ji muna tattauna akan rantse-rantse, me zaki ce?
Ba na Ne kawai malam, fatan alkhairi.
To mun gode Halima. To mun gode. To Halima da Kaduna ta bugo ne don ta fatan alheri, muna godiya ga Allah gaba ɗayan mu. Wannan Ummi Small ta ce, mala, idan mutum ya rantsuwa ba zai koma ga wani aikin sabo ba, to shi ma mun faɗa dai ya kafara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To ga wannan daga Libya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To yau layukan suna ta yankewa, musamman na waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nan zaki cikin waya, ba talabijin din zaki dinga kallo ba, baiwa Allah. Tambaya zaki?
Eh.
Wace ce daga ina?
Hadiza ce daga Nijar.
To Hadiza.
Eh.
To me zaki ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An wani lafiya ma?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Daga birnin Kebbi. Umma daga birnin Kebbi.
Ok, Umma daga birnin Kebbi.
Malam, da Allah lambar ka nake so, ina da tambaya akan matsalar aure na ne.
To insha Allah za a tura miki daga can Afirka TV.
Na gode ƙwarai.
Ta Afirka TV kike kallo ko ta Facebook?
Ta Afirka TV.
To Afirka TV za su tura miki. To assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. To layukan namu sun cakuɗe da yawa, suna ta shigowa ne akai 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 akai, wannan da ya shigo, wannan ya shigo. Jama'a, lokacin da muka ɗaukawa wannan shiri na addini da rayuwa ya cika, kuma ba a manta ba mun yi magana ne akan rantsuwa. Mun kasa rantsuwa zuwa kashi huɗu. Akwai rantsuwa akan ƙarya wanda mutum ya ta sai dai ya kafara, nemi gafara Allah. Akwai kuma rantsuwa guda biyu da ake musu kafara, zan yi ko ba zan yi ba. To wannan idan mutum abin da zai yi din wajibi ne ko mustahabi ne ko ya halatta ya yi, to sai ya yi din, in bai yi ba sai ya kafara. Idan kuma abin da ya ce ba zai ba ɗin nan haramun ne, to dole ya kiyaye haramcin, in kuma ya yi sai ya kafara. Sannan ko mun ji cewa akwai rantsuwar da Allah ba ka mutum da laifi, shine rantsuwa da aka yi ta yasasshiya. Mun fassara yasasshiya da muhimman abubuwa guda biyu, shine mutum ya rantse akan abin da ya tabbatar gaskiya ne ko yake da zato mai ƙarfi gaskiya ne, sai ta bayyana ba haka ba ne, ko kuma bai gina rantsuwa ba, lafazin rantsuwa yake ta faɗa amma bai gina shi a matsayin rantsuwa ba, to wannan ba za a kama shi da laifi ba. Sannan kuma mun ji cewa ba a rantsuwa sai da Allah kawai ko da siffofinsa. Rantsuwa da annabi ko Ka'aba ko wani guri ko wani abu mai daraja duk baya halatta a yi rantsuwa da wannan. To ko mun ji cewa a kiyaye rantsuwa, saboda rantsuwa ga hukunce hukuncenta, kuma ga abin da mutum zai yi idan ya karya rantsuwa: ya ciyar da miskinai abinci su 10 ta hanyar ba su kwano ɗaiɗai ko rabin kwano ko mudu ɗaya, ko ma in ba su da halin dafawa ya dafa musu, ya ba su dafaffe amma fa mai daɗi. Sannan ko mun ji mutum in ba zai iya wannan ba zai iya musu tufafi su 10, ko in zai iya wannan din zai iya haɗawa da kuma ya musu tufafi 10 ko ya ciyar da su ko kuma ya yanta baiwa. Waɗannan ukun bisa ganin dama ne, duk wanda ka ɗauka a ciki babu laifi. To sannan mutum ba zai iya waɗannan ba duka, sai kuma ya tafi kafara ta yin azumi guda 3 a jere ko a rarrabe. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu. Tambayoyin da aka yi sun yawa ta Facebook da kuma wayoyi da ake ta bugowa. Mun samu kiran Maman Maryam daga Niger, da kuma Aisha daga Bauchi, da Muhammad Mahe daga Bauchi, da Jibrin daga Lagos, da Halima daga Kaduna, da kuma Hadiza daga Niger, sai kuma Umma daga Kebbi. Su kaɗai muka iya ɗaukar lambobinsu, da ko mutum biyu da bamu yi rikodin ɗin sunayensu ba da inda suka fito a farkon shirin. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Inda muke fama da tashin hankali, Allah ya kawo mana sauƙi. Inda kuma muke da lafiya, Allah ya ƙara gurin lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu hikima, ya ƙara musu azanci, ya bawa su ƙwarin gwiwa da za su ƙara tabbatar da lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon zaman lafiya a tsakaninmu da kiyaye dokokin Allah da duk abin da zai jawo mana fushin Allah ko ya sa mu shiga cikin halin kakanikayi. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya ga duk waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen cin nasarar wannan shiri da kuma isowarsa zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.